Akwai da yawan mutane da suke fama da matsalar ciwon ƙafa daga ƙugu zuwa tafin ƙafa, ina nufin suna jin ciwon tsakiyar ƙafarsu zuwa gadon bayansu daga ƙasa, wanda jijiyoyin da suke kawo saƙonni da wannan ƙafar su ne ake samun tushiyarsu ta riƙa samun ciwo, wanda a sanadin haka sai ta riƙa ba wa ƙananan jijiyoyin da take kai wa saƙon. Haka zalika akwai ƙashin da yake tsakankanin gaɓa wanda ya zama socket ne tsakanin ƙashin ƙugun da ƙashin da ya tafi ƙafar. Ana samun ƙaranci na fluid da yake tsakankanin ƙashin, wanda shi yake sa gurin yayi santsi ya riƙa samun komawa a lokacin da ya dace. To idan aka samu wannan, maza ka je ka samu ganyen eucalyptus da ganyen tafarnuwar kwari da kanumfari, ka haɗa su ka tafasa su ka riƙa shan ƙaramin kofi da safe, ƙaramin kofi da daddare. Da izinin Allah duk tsananin ciwon da ake samu na ƙafa zuwa ƙugu za a rabu da shi cikin ƙanƙanin lokaci.